Kuma halaccin shayar da uba ya bayar a shayar da ɗansa. Misali, za ka yi cewa to ba ina so na ba da renon yaron, idan uwar yaron ta yadda ya halatta. Amma mun karanta a aya da muka fassara wancan sati na ƙarshe, la tudarru walidatun bi waladiha wala mawludun lahu bi waladihi. Kar a cutar da uwa da ɗanta, a yi amfani da ɗa a cutar da mahaifiyarsa, a ce ba za ta shayar da yaron ba, ko kuma ta ce ba ta son shayar da yaron, a ce sai ta shayar. Sannan kar a ɗora uba kuma abin da ya fi ƙarfinsa, domin la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. To insha Allah Tabaraka wa ta'ala, yau kuma za mu shiga wani sabon hukunci, inda Allah madaukakin sarki ya ce wallazina yutawaffawna minkum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن 4 أشهر وعشرا، فإذا بلغن أجلهن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن من معروف، والله بما تعملون خبير.
Wallazina yutawaffawna minkum, Allah madaukakin sarki ya ce to waɗanda yuwaffihimullahu, Allah ya ɗauki rayukansu, ma kataba lahum, Allah ya cika musu abin da ya wajabta musu, shine kwanakin su ya kare, Allah ya ɗauki ransu, min al'umri, na shekaru, fa yamutuna, sai suka mutu, wa yadharuna azwajan, kuma suka bar mata, yatrukuna zawjatan lahum, suka bar matayensu, yatarabbasna bi anfusihinna, Allah ya ce yantasirna hatta qada iddatihinna, za su jira sai sun gama iddan su, wa hiya arba'atu ashhur wa ashra, shine wato watanni 4 da kwana 10. Fa idza balagna ajalahunna, idan suka gama, balagna intihai idda, suka gama wato wannan idda da Allah ya yanka musu, la junaha alaikum, babu laifi akan ku, ayyuhal awliya, ya ku waliyan mata, fi ma fa'alna fi anfusihinna min masu tibi, cikin abin da za su aikata na shafa turare, wata jammuli da sauran ado, wata arzu lil khitabi, da kuma ba wa manema dama. Ba laifi sun gama idda ku bar su yi wannan. Ko wallahu bima ta'maluna khabir, lalle Allah ya Allah wato mai ba da labari ne game da abin da kuka kasance kuna aikatawa. Allah madaukake su.
ولا جناح عليكم فيما عرضتم من خطبة النساء أو أكننتم في أنفسكم، علم الله أنكم ستذكرونهن ولكن لا تواعدوهن سرا، ولكن لا تواعدوهن سرا إلا أن تقولوا قولا معروفا، ولا تعزموا عقدة النكاح حتى يبلغ الكتاب أجله، واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم فاحذروه، واعلموا أن الله غفور رحيم.
Kaga an gama mana bayanin idda na matan da mijinta ya rasu. To amma mijinta ya rasu kuma sai zama tana da ciki. A ce yau mijin ya rasu sai ta haihu da daddare, to ta gama idda. An sanar mata mijinta ya rasu, firgitan ma rasuwar mijin sai ta yi bari, ta gama idda. In ta yi bari, barin ta ya zama an samu wani abin da ya nuna cewa an halicci mutum ko hannu ko ga kai ko nama mai alaman halitta, to ta gama idda. Za a yi auren ta in za ta iya rashin in mijin bai shiga ranta ba sosai, a ce yau ta mijin ya rasu ko Ta haihu da daddare, gobe wani zo yana son ta, sai aure ta, za a daura musu aure. Allah madaukakin sarki sai ci gaba da cewa, ma da ta amma ayatu saniya, amma wannan aya ta biyu, faqad tadammana ta'rif khidmatil mar'a, ta haramta neman mata al-mu'tadda wata take idda, min talaqin, na saki, aw wafatin, ko kuma mutuwa. Wala yakul khidmataha, bai halatta ba a neman lima fi dalika min zarar, domin a cikin haka akwai cutarwa. Iska ta'mir hadhihi al-khidba min rajul marghub fihi li malihi aw dinihi, domin wata tana iya tana iddan da a cikin ta, sai ta je ta ce ai ba da addini, saboda ana kwaɗayin kuɗin wani. Ko ba ta gama idda ba ta ce ta gama idda, ko ba ta gama jini ba ta ce ta gama jini. Allah madaukakin sarki sai hana a neme su. An tudakil mar'ata in kaza iddata, mata ta ikirarin gama idda, hiya lam tanqadi, kuma bayan ba ta gama ba. Wa qad tafutu ala zawjiha al-mutallaq laha, tana saboda tana son wato kurewa mijinta da ya sake ta zama ta haramta a gare ta, da hafaratul murada, saboda ta yanke masa damar komawa ya dawo da ita, sai ta ce ai jini na ya ƙare. Me yasa za ta ce jinin ta ya ƙare? Saboda tana so kar ma ya ce zai dawo da ita, sai ta ce masa ai na yi tsarki uku. Allah madaukakin sarki ya ce mata ko waliyan su kar su haka. Wa hadha kulluhu dararun Muharram, wannan dukan sa cutarwa ne wanda yake haramun. Aka zama na ayatu fi sadariha, wannan aya ta gwamo rafa'ul harji, ay ta ɗauke wato kunci fi ta'ridin bil khidma, wato amma wa mata ma bijirowan nema a musu jirwaye mai kaman wanka, nuna lafzin sari, amma ba za ka zo ka ce mata ina so na aure ki ba. Misali mijinta ya rasu, to ya za ka faɗa mata, ya za ka dan mata bayan za ta gano akwai ana buƙatar aurenta? Allah madaukakin sarki ce wala junaha alaikum, babu laifi akan ku, ayyuhal muslimuna, ya ku musulmai, bima arabtum min khidmatin nisa, cikin abin da za ku jiro na neman mata mutawa suke idda. Na kauli kamar ka ce inni ragibun fi ziwaji, ka ce mata ina kwaɗayin aure. Ka zo gaida mata mijin ta yaro, sai ka ce mata ina kwaɗayin yin aure, Allah zai ji kanshi. To haka ba ka ce kana so ka aure ta ba, ko kuma ka ce mata in kin gama idda ki shawarce ni, ko kuma ka ce in Allah ji kanshi ya bar mata mai kyau kam, Allah shigar da ki hannun mutumin kirki, ko ka ce ka ya bar yara ba mai riƙe su sai ni. To ka ga wannan fa gashi dai ana so a maka yadda za ka nemi matar wanda ya mutu ne, amma ana maka wa'azi ne kai ma. Duk wanda ya mutu matarsa da ɗan sauran jininta a jikinta, wallahi ta ka ta faru da shi. Tun a makabarta za a fara kasanka, wani kawai ana kunne ka zai ce Allahu akbar, Allah da ya ji kan wani, wallahi ba mai kwantar sai kama matarsa. Ka ji shi abin da yake kan shi kenan. To Allah madaukakin sarki ce to kar a yi haka, amma dai babu laifi a musu jirwaye mai kaman wanka. Aw akrantum fi anfusikum, ko kuma kawai ku ɓoye ma abun a ranku, ka bari ka gama ita kawai ka neme ta. Alim Allah, Allah ya sani, annakum, cewa ku, satadhkurunahunna, kuna tuna mata a ranku, mubdina ragbatikum fi zawaji, kuna masu bayyana kwaɗayinku na auren su, min daga su. Barakata lakum, sai Allah ya sauƙaƙe muku fi ta'arif, cewa za ku iya bijiro musu jirwaye mai kawo man wanka, duna tasrih, ba magana na kwalo da kace zan aure ki in kin gama idda, haramun ne, shari'a ya hana. Walakin la tuwa'iduhunna sirran, sai dai kada ku musu alƙawali a ɓoye. Hadha lafzu huwa dalu ala tahrim khidmati al-mu'tadda, wannan yana man nuna mana dalili cewa haramun ne neman matan take idda, min wafati, mijinta ne rasu, aw min talaqin, ko kuma saki. Salan saki, in aka sake mace saki ɗaya, saki biyu, haramun ne ka daga ta kana so ka aure ta, domin saki ɗaya, saki biyu, ai za a dawo da ita. Amma talaqur raj'i, shi saki wanda ya tafi a na kome, fala yasiru khidmatu fi ta'ridan wala tasriha. Yanzu idan aka sake mace misali, ko saki na da ba na kome ba, ko kuma saki na Da saki da ba na kome ba, to za ka yi masa jirwaye mai kaman wanka. Mijinta ya sake ta sake kuma da gama idda ba, kar ka ce masa za ka aure ta, shari'a musulunci ya hana. Sai da za ka ce in kin gama idda ki shawarcan. Lalle wani ya yi asara ne ya sake ki. Kar ki ji kanki. To za ka iya yin wannan. Wannan duka bijirowa da jirwaye mai kaman wanka. Amma idan sakin da aka mata saki ne da za a iya dawo da ita, haramun ne wai kai ɗan kawunta ne, da zo kai wani kwalliya kana mata bayani, haramun ne wai kai ka ko ɗan babbanta, tun da kila ta dawo gida, ta dawo gida, kai ɗan babbanta ne ka ce ya za a yi sake ki, in ba son ki mu muna son ki, kai munafiki ne, haramun ne, shari'a ya hana. Kar ka yi wannan shishigin. In shari'a ya ce abu haramun ne, kawai ka hakura. Kila da ma ko ka zubo ta ko ka kuna son ku aure ta. To da ka kiyaye. Idan ka nemi matan da bata gama idda ba, ka nemi mace a cikin, ka nemi matan aure. Da kai da wanda ya je samu mata a gidan mijin da yake yana son ta, laifin ku ɗaya ne. Domin in dai tana idda to har yanzu tana cikin aure ne. Li'anna fi hukmi zawja, domin tana cikin hukuncin matan aure ne. Wa qawluhu, da faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, illa an taqulu qawlan ma'rufa, sai dai ku faɗi magana da shari'a ta sani, shine kamar ka abi a mata jirwaye mai kaman wanka. Da cewa na ai abokina ne, amini na ne. Yanda ya rasu ya bar ki ɗin nan, in Allah da za mu riƙe mishi amana. Kaga ba ka ce aka aure ta ba. Yawwa, Allah ya ce alima Allahu annakum satadhkurunahunna, ba wai za ku ma Allah wayo ba ne. Allah ya san kuna nan kuna tuna matan mamaci a ranku. Yawwa, kana nan ka manta mamaci, kana tuna matarsa. Walakin la tuwa'iduhunna sirran, amma dai duk da haka ba hana ku ba. Me to ne haka aka yi ka, haka Allah ya halicce ka. La tuwa'iduhunna sirran, kar ka ma mace alƙawari a ɓoye. Akwai wanda ya je sami ta kawai ma ya zina da ita, ka gogon shaidan kenan. Akwai wanda shaidan ɗinsa za ka samu dukkan planning ya yo, ya gama gogewa shi na shaidan ɗin. Ya za ka je ka zina da mai zinan gaba ɗayansa haramun ne, balle wanda ya je zina da mai ta kaba. Ita kanta mai ta kaba ma rashin imani da ta rashin imani. Mijinta ne fa ya rasu tana ta kaba kuma wani ya zina da ita. Allah madaukakin sarki ya kiyashe mu. Kama tadammana hadhihi al-aya, kamar yadda wannan aya ta gwamo hurmatu aqdin nikah, haramcin daura aure alal mu'tadda akan matar da mijinta ya rasu, hatta tantahi iddataha, har sai ta gama iddanta. Iz qala ta'ala, sai Allah madaukake ya ce wala ta'zimu uqdatan nikah, kada ku daura ma mata aure hatta yablugha kitabu ajala, sai sun gama idda. Wal muradu min al-kitab, abin da ake nufi da kitab a nan, wato al-muddatu allati kataba Allahu ala al-mu'tada, shine kwanaki da Allah ya rubuta wa mace mai idda an ta tarabbasa, ta zauna fiha a cikin ta. Wa qad masal aya, sai kuma aya ta cika bi wa'azillahi ta'ala, da wa'azi da Allah yake nuna ga mu'minai. Amarahum an ya'lamu anna Allah ya'lamu ma fi anfusihim. Allah ya ce musulmai kai, wallahi ya san abin da yake cikin kanunku, fa ku kiyaye shi. Wala yakhfa alayhi shay'un, babu abin da yake buya wa Allah min a'malihim, na ayyukan, wa tasrifatihim, da kuma jujjuyawansu, falyahzaru, su kiyayi Allah gayatal hadar, iyaka kiyaya. Fala yukhalifu fi amri, kar su saba wa Allah cikin umarninsa, wala fi nahyi, kar ma saba Allah cikin haninsa. Kama alamahum, kaman yadda Allah ya sanar da su annahu ta'ala ghafurun liman taba, Allah mai gafara ne ga wanda ya tuba da zambi bayan ya zunubi, halimun kuma mai haƙuri ne alaihim akan su, la yu'ajiluhum bil uquba, Allah ba musu gaggawan kamu, li yatamakkanu min at-tauba, ko za su tuba. Allah ka samu tuba, Allah ka sanya mu cikin bayinka masu tuban zaran bunu kafin mu mutu. Idan mutum ya nemi mace tana idda, wajen malamai da yawa cewa ma ganin suke ma ba zai aure ta ba, za a ɓata auren kuma ba zai ƙara auren ta. Imam Malik yana cikin masu irin wannan ra'ayi, amma jamhur na malamai suna ga cewa za a raba auren, amma in ta gama idda zai iya neman ta ya ƙara auren ta. Amma Maliku yana ga lamari ya riga ya watse kawai, ba a so a nemi mace tana idda. Allah madaukakin sarki ya ce:
لا جناح عليكم إن
Wato kawan dai mutum ya yi tambaya ne, to in mutum ya sake matarsa kuma bata bai musu tara ba, yaya kenan? Kaga ana iya ayi aure kawai ka ji an sake matan, kafin ma ta tara da ita kawai ya sake ta. To haka na faruwa. To ya kenan? Ma da yake ma zala siyaqul karim, wannan alqur'ani bai gushe fi bayani ahkami talaq, yana mana bayanin hukunce hukunce na sakin mata ta'allaqu bi abin da yake da alaka da saki. A wannan aya ta 236, يذكر تعالى عباده المؤمنين أنه لا إثم ولا حرج عليهم, babu laifi a kansu an inhum tallaqu azwajahum, idan suka sake matansu qabla al-bina'i, kafin a samu saduwa da su, wa qabla ay yusammu lahunna mahura, kafin ma su kira musu ambata musu sadaki. Wa fi hadain halain, a wannan hali guda biyu, yajibu alaihim an yumatti'uhunna. To a nan kan ana ga sai ka jiyar da ita daɗi. Ya ne jiyar da ita daɗi? Kamar ka ce mata ga 50,000, tunda ka sake ta ba a tara ba, ai an riga an san an sosa mata rai ko? Misali, Allah ma ya tsare kawai. Wani kawai za ka samu ya auri mata, an ɗaura aure, sai ga hotonta da saurayinta ya rungume ta. Ai tun da ya aure ta, ai ta riga ta gama ta, wai zai sake ta. Kila wannan abun ya maza zai ya sake ta. To musulunci ai duk mu masu laifi ne. Allah ya ce fa fatihu wannan, to jarrai ta daɗi ba ta 100,000. Alal musi qadaru, ko talaka mai wayarwa ya bayar da dadan ƙarfinsa, bi ayyudul mutallaqata qabla al-bina, a ba wa matar da aka sake ta kafin tarawa, walam takun diyat mahara, kuma ba ba ta sadaki ba, wala summi laha, kuma ba ambaci sadakin ba. Fa yu'rafu miqdar, fa ya'rifu miqdarahu fi hadhihi al-hal, sai ka san ƙarfinka a wannan hali. Faqad takunu nadiran yajibu ala zawj al-mutallaq jabaran li khatiriha an yu'tiha malan ala qadari ginahu. Sai a tilasta mijin da ya sake ta ya ba ta kuɗi da dan ƙarfinta. Wa ana kiran abun alimony, ko ana ce masa alimony da turanci. Sai ka ɗan ɗau wani abu ka ɗauka ka ba ta, ka ce to ga 50,000 ko ga 500,000, ki haƙuri. Kowa ya ba da dan ƙarfinsa. Wa faƙari, ko kuma ya bayar da dan ƙarfin talaucinsa. Ka duba ƙarfinka, ba tilas ba a ce ka yi abin da ya fi ƙarfinka ba. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, la junaha alaikum in tallaqtumun nisa, ko ma lam tamassuhunna aw tafridu lahunna farida, wa matti'uhunna 'ala al-musi'i qadaruhu wa 'ala al-muqtiri qadaruhu mata'an bil ma'ruf. Jiyar da su daɗin da za ku yi na abin da shari'a ta sani, ba tilasta muku ba ta ka sai da gidanka wajen ka jiyar da ita daɗi ba. Sai dai ka mata abin da ya dace kawai. Ana iya kafin a yi aure, kafin a kwanta da mace a sake ta, duk haka na faruwa. Kaga in kafin a kwanta da ita ne ta kan ba ta ma da wani test ɗinta. Dan dama ana yin iddan ne don a tabbata mahaifa ya kuɓuta, a tabbata babu ɗa a cikin mahaifan. Haqqan 'alal muhsinin, Allah ya ce kar ka ji an ce a kyautata musu ka ce ni ba zan yi ba. Allah ya ce to in dama ba da kai yake ba. Wannan haƙƙi ne akan mutane masu kyautatawa. Allah ka sanya mu cikin bayinka masu kyautatawa. Idan mace mijinta ya rasu kafin a tara da ita, ko bai ambata mata sadaki ba, to ita ma tana da sadakin ne ko kuma? Malaman suka ce walakin lahal miras, tana da gado, wa alaiha idda, kuma tana da idda. Fa man qala bil qiyas qala la sadaqa laha, akwai wanda suke cewa ba ta da sadaki. Kuma na kaza bi hadisin bi rawi alladhi rawahu Tirmidhi wa sahu qala laha maharul mithli, tana da za a ba ta sadaki kwatankwacin ta. Wata risu kuma za ta yi gado, kuma za ta yi idda a wajen wasu malamai. Domin an samu inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hukunci da haka. Yace za a ba ta sadaki, za ta yi gado, kuma za ta yi idda. An ɗaura auren wajen kawo mijinta kila a wajen zo buge shi ya mutu. Za ta yi gado, za ta yi idda, kuma sai za ta ci sadaki. Amma akwai malaman da suke ganin ba haka. Allah madaukakin sarki shine mafi sani.
Allah madaukake ya ce.
وإن طلقتموهن من قبل أن تمسوهن وقد فرضتم لهن فريضة، وقد فرضتم لهن فريضة فنصف ما فرضتم إلا أن يعفون أو يعفو الذي بيده، إلا أن يعفون أو يعفو الذي بيده عقدة النكاح، وأن تعفوا أقرب للتقوى، ولا تنسوا الفضل بينكم، إن الله بما تعملون بصير.
Wato kuɗi da ake bayarwa nan mutu'a ɗin nan wajibi ne. In dai aka saki mace ko a kafin a tara da ita, ai an riga an soka mata rai. To wannan kuɗi da ake bayarwa, malamai da suna ga wajibi ne, a tilasta mutum ya bayar. Har ka ce to ke tafiya ku a ba haka ake ba. Mu da yake kawai ana abubuwan ne gatsau kawai. Abun shari'a da yawa an bar su. Misali, an je an gwada, an daura aure, sai aka samu misali tana da sikila. Kafin a tara result ɗin bai fito ba, shi kuma mijin ba zai zauna da mai sikila ba, kaga za a rabu ai ko? To a ɗau kuɗi mai yawa a ɗauka a bata, a kan ƙara sosa ma, a ƙara ɗan kwantar mata da hankali. Wallahi shari'a musulunci yayi. Allah yana da tausayi. Allah ka ƙara jin tausayin mu, mun gode. To wannan aya ta 237 ita kuma Allah madaukakin sarki yana ba mu labari anna man tallaqa imra'atahu, wanda ya saki matarsa qabla al-bina'i, kafin ya tara da ita, wa qad samma laha sadaqan, kuma ya ambata mata sadaki. Kul, ka ce, fa inna alayhi an yuqdiha wujuban nisfahu, zai ba ta rabin sadaki, kam nan kan ta ci rabin sadaki. Illa an ta'fu anhu mutallaqa, idan in ta ce ba ta so, fala ta'khudhu takarruman, ba ta karɓa saboda karamci. Aw ya'fu al-mutallaqu takarruman fala ya'khudhu minhu shay'an, ko kuma shi wanda ya sake din ya ce na ba ki full sadakin ma, ba ma rabi ba, kin ci sadakin duka ma, ki karɓi sadakin duka. Sai Allah madaukakin sarki ya ce wa in tallaqtumuhunna, in ko ka saki matan min qabl an tamassuhunna, kafin ku shafe su, abun nufi kafin ku kwanta da su kwanciyar aure a samu saduwa, wa qad faradtum lahunna fariida, bayan kun riga kun farlanta musu sadaki, fa nisfu ma faradtum, to rabin abun da kuka ba su, ai fal wajibu, abun da yake wajibi, nisfu ma faradtum shine rabin abun da kuka ba su. Illa an ya'fuwa al-mutallaqa, ay ya'funa al-mutallaqa, sai dai su matan da aka sake suka ce ba sa so. Aw ya'fuwa alladhi bi yadihi uqdatun nikah, ko shi miji ya ce a'a baya so, ko zauji shine miji. Thumma ba'da taqriri hadha al-hukm, bayan an tabbatar da wannan hukunci al-adil wanda yake na adalcin Allah Tabaraka wa ta'ala, da'a ta'ala tarafai, sai Allah ya kira duka sashin guda biyu ila al-afwa, sai to duka su yi afwa. Wa anna man afa minhuma, duk wanda yake ya yafe kuɗin ya bari, kana aqrabu lit-taqwa, ya fi kusa da tsoron Allah. To amma wa ya fi cancanta ya yafe? Ai miji. Ka aure ta, ba kwanta da ita ba, ka ba ta sadaki, ka ce to ga 25,000, dama 50,000 ka bayar. Ba ka ce ban kuɗi na, ko mene ja rabon ba za ka ce ban kuɗi na ba. Ga 25,000. Tunda ya san da kuka yi soyayya. Sanda ka je ka ce tana son ta, ta amince. Ko ma mene faru dai, saki ya zo shiga tsakani, to bar mata rai. Ita kuma ta ga dama ta ce a bar kuɗin ka, wallahi ai mu laifin mu ne. Bar kuɗin ka. Ta ce a wallahi na bar miki. Allah shi ne shaida, kuma na raka ka rantse ka ce ba za ma karɓa ba, tunda aikin alheri ne yi. Ko kuma ka ce ga kuɗin duka na bar miki. Allah ya ce wannan yafiya da kuka yi shi kusa da tsoron Allah. Wa an ta'fu aqrabu lit-taqwa wa nahahu, sai ko Allah ya hane su. Ma hadha an adam nisyan al-mawaddati, Allah ya ce kada ku manta soyayya da ke tsakanin ku mana. Dan da ka je ka rafa ta kai ta salafazi, ka ce mata kana ganin ta, kana ganin ka kamar wani jirgin ɗan kabo ne a rayuwarka, kuma ka aure ta dan kawai yanzu an samu wani saɓani, kar ka ce kuma yanzu kan ba komai, ka tuno soyayyar da kuka yi mana.
Wal ihsan, da kyautatawa da yake tsakanin ku. Qala, Allah madaukake ce, fala wala tansawul fadla bainakum, kada ku manta da wato kyautatawa da soyayya da yake tsakanin ku. Inna Allah bima ta'maluna basir. Lalle ku sani Allah madaukakin sarki game da abin da kasance kuna aikatawa mai gani. Allah madaukakin sarki ka sanya mu cikin masu zaran bunu, masu tuban zaran bunu kafin su. Allah ka sa mu yi tuba, tuba irin na zaran bunu. Ya arhamar rahimin, ya rabbal alamin. Allah madaukakin sarki ya ce:
حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين.
Ƙarin bayani nake son yi a ainihin kan tuban zaren bunu.
Wato ka san bunu in yana tsaye haka, in ka zare shi ai ba komawa. Yanzu akwai wanda zai zare bunu ne mayar? Kaga ya riga ya fita kenan ai, ka san bunu ba? Yawwa, to an ce tuban zaren bunu, tuban da mutum ba zai ƙara koma irin wannan laifin ba. Domin wa shuruɗut tawbatu annadamu ala ma fata ko wa niyyatu an la ya'uda ila dhanbi, shine tuban zaren bunu. Allah ka azurta mu da yin haka.
Assalamu alaikum malam. Malam, sai ka yi wa mutane balo balo ba dan yanzu ba kowa ne ya san irin wannan ɗakin da ake magana wanda za a zare kuɗi ba. Sun saba da ɗakunan kwano da ake sawa. Wancan kuma ana magana irin ɗaki da ake yi na ciyawa.
Na raga wannan.
Na ciyawa.
Yawwa, ina wannan abun da ake ce masa bukka ko? Yawwa, to wannan yan karakar in ka zaro za ka yi mai da shi inda ka zaro shi. Wannan igiyar da aka ɗaura aka yi sokalawa, kaga in ka zare ka zare kenan. To shine tuban zaren bunu. Tuban da ba za ka ƙara koma irin wannan laifin ba. Wannan aya ta uku kuma aya ta 238. Allah madaukakin sarki yana shiryar da bayinsa mu'minai ila ma yusa'idu, zuwa ga abin da zai taimake su. Alal iltizami bi hadhihi alwajibat, su riko da wayannan wajibai na shari'a, wal adab islamiyya, da kuma duba na musulunci arrafiyya wanda suke ɗaukaka ko. Wa huwa al-muhafazatu ala iqamati salat, shine kiyaye dokoki na tsaye da sallah guda biyar, wasu salatul wusta kai da kuma sallar nan ta tsakiya wanda wasu malamai suka ce sallar la'asar. Allah madaukakin sarki ya ce hafizu ala salawati was salatul wusta. Ku kiyaye salloli gaba ɗaya, ku yi su a cikin jam'i, a cikin ilimi, a bayan liman. Kiyaye sallah har zuwa kafin liman ya zo, kuma duk kiyaye sallah. Yanzu idan ka zo masallaci kafin liman ya zo ka zauna kana jiran liman ya zo, zaman da kai kana jiran liman, mala'iku suna addu'a suna cewa Allahumma ghfir lahu, Allahumma arham, kuma ana rubuta maka ladan mai sallah. Idan an yi kada sallah kana zaune kana tasbihi, tasbihin gaskiya ba fara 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 fara, a ba irin wannan ba, kana subhanallah, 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 alhamdulillah, ba alhamdulillah. Wannan kan kai ma ka sama ka kana tasbihi na gaskiya, mala'iku suna roƙon Allah suna cewa Allah kamar gafara, Allah kamar rahama, Allah ka tabbatar da gadigansa, Allah ka hana shi zamewa har sai ka yi hadasi. Misali ka aka kuskure kai tusa, to daga nan sun daina ma addu'a don alwalan ka kare. To Allah ya ce a kiyaye sallah. Amma idan kaga ka zo masallaci kana waje kana jira liman ya zo sallar la'asar ko magariba, kana tsaye a zahar ne, wani zai zo ga an taru a bakin masallaci da la'asar ana jira liman ya zo a shigo. To ka samu problem ne ba. Domin al-mu'minu fil masjid kal sama kal hitani fil ma. Mu'mini a masallaci kamar kifi ne a ruwa, amma munafiki a masallaci kuma kal usfur fil qafas, kamar kanari ne a keji. Allah Allah ke sai sa wanda an idar yana idarwa za ka tashi ya zauna ya yi wani renin za ka tuna zai ga haka, zai ga da karanta mai yayi. Kai da ka ga yadda ya tsone ke turawa ka san wallahi talla ba tasbihi ko bakin ya gum da bakin sa ko me yake, wallahi a'lam. Dan ga mutum ya gum da bakin sa ai tunani yake ko ya bata lokacin sa ya zo masallaci ya tsokani Allah ya tashi ya fita. Karshen dan tsokana ke har kan da ya zo ɗakin Allah sannan ya tsokani Allah. Na sai za ka tasbih ka tsaya kai da kyau, gaggawan da kake yin sai Allah ya ga dama abun ya faru. Akwai wanda yake cewa ɗinke min takalmin nan da kyau saboda za ta jima. Mala'ika mutuwa sai ya dariya domin salamar kwana ɗaya. Kaji wa a ɗinke mar wata jima za ta yi lafin Kana ta gaggawa za ka je ba za ka je ka fita wani dare ne, kana fita in dan kwanta da ya fa ya ka ji an ce Allahu Akbar a haɗu ƙarfe 10 ya daga Facebook kawai a yi a sa hotunan ka. Addu'a ma ba za su yi ma ba sa hotunan in sun manna hoton ka sai sa RIP RIP ko me RIP, wallahu alam. Amma dai wani kalmomi ne na wasa kawai. Addu'a ma ba za su yi ma su ce Allah ya ji kanka ma gafara. Wa ke da wannan lokacin? Sai ga an sa RIP wa rest in peace. Ko wa ya koya musu, wallahu alam. Dan mutum sai gidan ku amma rasuwa ce ma rest in peace, ba ka zane shi ba rest in peace. Kamin addu'a kar Allah ya ji kanshi da san addu'a kake mu. Da turanci ma ko Allah ya ji kanshi ayi. Ko may Allah have mercy on his soul. Amma kawai yara yan bokon nan, kaga wannan bokon nan zamanin nan ya zo, wallahi addu'an ma yara ba su lokacin nasu ma iya. Sai ga yaro ya mana hoton babansa a jikin wannan sai zan rubutu baban ya mutu ne, sai zan rubutu sa RIP daddy ko mai RIP, wallahu alam. Ya ga kawai duk abin da kafirai suke ma mun ɗauko mun kwaikwaya. Yaran ba su lokacin ma ko addu'a saboda Facebook kawai time ya ci ya manta da kai. To sallan ma in ka lura minti na muke sallah wace lokacin da gano ce Allah ji kanka ana idar sallah ko ga da liman ya miƙa ya ce innal hamdalillah, kafin in ma mai cewa uzu ne da ya ce a'udhu billahi minash shaitani, kafin ya ce rajin din sun yi kun sun fita, shaitan din ma yana kafin ya fito da sun ture shi. Ba su da lokacin sauraron nasiha, ba su da lokacin zuwa karatun alkur'ani, ana dai zuwa a zuwa yi sallah kawai a washe. Ka rasa mutum yaushe yake karatu sai ya ce maka yana jin filin al'amuran addini, wai kana jin filin al'amuran addini, kana cikin jira ya ɗauke wuta, ba ka da daman yin tambaya, ba ka zuwa karatu. Wannan abun wallahi ba zai wadatar ba. Dole kawai ka dinga zuwa inda ake karatun addini. Yanzu ba gashi nan mun haɗu da mu da malamanmu da iyayenmu da yan uwanmu ga masallacin nan muna darasi tsakaninmu. To wasu ma suna irin wannan. In ana irin wannan a masallaci ka zauna ai da ka minti kaɗan ne rayuwar kenan. Wannan ɗin shine kawai rabonka. Zuwa da kai kai hira a waje bai wuce ka ɗau zunubi ba. Amma ki shigo masallaci kai nafila raka'a biyu, nafilan PA ne. In aka lissafa dabal ɗinka sai aka samu ka ɗan cuci mutane, sallolinka sun tafi a cikin cutan, to kila ya ɗan hada da nafila sai ka shiga aljanna. Allah ka sanya mu cikin bayinka masu shiga aljanna. Allah ya ce wallahi ku kiya wannan salloli, wa qumu lillahi qanitin, kuma ku miƙe ga Allah khashi'ina, kuna masu tsoron Allah, sakinina, kuna masu nutsuwa. Kaga ba sallah ana birbiri. Wai dan ba mutane dama su dan kashe waya, ai da mutum ya ɗauko waya, wai ana kiran sa, wai na sallah ne ba sai haka yake karanta to yake wallahi alam. Kana sallah, kana sallah kuma kana danna waya. Cewa aka yi an ba da dama in zai damu mutane ka kashe ko to ka kashe mana. Amma wallahi wani za ka ya duba ya kira shi, in ya duba ya kira shi ya daddana duka ma na police call me yake zuwa yana sallah. To kaga baka da sallah. Wa qumu lillahi qanitin, ku miƙe ga Allah kawai kuna masu nutsuwa, ba sosai sosai. Wani kwana ga da an samu problem ba, baka da sallah. Duk wanda baya da nutsuwa baya da sallah, domin nutsuwan yana cikin part na sallah. Dan da sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna sallah suna magana, sai mutum ya ce maka ah kai to ne bari idan za mu ci abinci. Sai Allah madaukakin sarki ya saukar da hafizu ala salawati was salati al-wusta wa qumu lillahi qanitin. Tun daga ran da aka saukar da wannan suka koma nutsuwa. Mutum ya tsaya kawai zai cak, in ya sake hannunsa ne, ya kama hannunsa ne, za a gan shi an cak a gaban Allah Tabaraka wa ta'ala, domin yana ji a ransa cewa yana ganawa da Allah. Yanzu idan ka je ka gwamna na bayani ba za ka wannan magana da wannan an yi tsaza ga jama'a, musamman ma in an ce wanda ya nutsu yana da 20,000, wala wani ta kuna mata tare shi bai motsi ba saboda yana tunanin 20,000 ɗin nan. To wanda ya sallah cikakkiya kuma yana da lada 27, daraja 27. Kuma baka sani ba kila wannan sallan ne zai kai ka aljanna. Idan ka ce Allahu Akbar, lokacin da kai kabbaran sai ka ji a ranka ga kanan ga gawan kanan an yi kabbara a kanka. Ka tuno yanzu babanka ya yake in ka mutu, matanka ya za su kasance. Allahu Akbar, kila wannan ita ce sallah na ta ƙarshe. Wannan abun sai sa maka kushu'i.
Idan ka ce Allahu akbar, har a ranka ka ji a ranka kana cewa Allah mai girma. Idan ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, ka ji a ranka kana cewa godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai. Amma ka zo, wannan kai ma ka san wallahi ba sallah. Domin sallah ganawa da Allah ne, al-musalli yunaji rabba. Mai sallah yana ganawa da Ubangiji shi. Allah ka azurta mu da yin sallah mai kyau. Allah ka sa sallah da ya sami ya shiga mu aljanna. Wa in hasala khawfun, in ku aka samu tsoro, la yatamakkanuna ma'ahu min ida'i salati, ba za su iya yin sallan yadda ya dace ba, alwazal madalubi, yadda aka nema, min sukuni, min zuwa khushu'i da tsoron Allah na da khushu'i. Falyu'adduha wa hum mashatun, sai su yi sallan suna masu tafiya ala arjulihim, akan kafafuwansu, aw rakibuna ala khuyulihim, ko suna hawa akan abun hawansu, hatta idza zala al-khawf, har sai tsoron ya wuce, wa hasala al-amn, aka samu nutsuwa, falyusallu ala al-hay'ati allati kanu yusalluna alaiha, sai su yi sallah irin yadda suke yi da, ala arjuli a min sukunin nan nutsuwa wa sukutin da shiruwar khushu'i da kuma tsoron Allah, a samu khushu'i. Fa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, fa in khiftum.
فإن خفتم فرجالا أو ركبانا فإذا أمنتم فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون.
To sallah dai ana so a yi ta a nitse. Allahu akbar, sai ka nutsu. Sai ka nutsu. Da ka yi kabbara nan dama, yasa ba a zuwa masallaci ma da gudu, domin mai tafiya ma sallah, zuwa masallaci ma sallah ne. In kai alwala kama hanya zuwa masallaci, to ana rubuta ma ladan mai sallah. Shi yasa hadisi ingantacce manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam ya ce, idza uqimatis sala, idan aka tsaye da sallah, fala ta'tuha wa antum tas'un, kada ku zo kuna gudu. Fa'tuha wa antum tamshun, ku zo kuna masu tafiya a nitse. Wa alaykum sakina, ku zo a nitse. Fama adraktum fasallu, abin da kuka samu ku sallace. Wa ma fatakum fa atimmu, abin da ya wuce kuma sai ku ciko. Yawwa, ba a ce wai kawai wai ka ga mutum ya zo da gudu kwakwa ko zai samu sallah. To manzon Allah ya kar ka ya haka, in kai aka saba manzon Allah kana da zunubi. Ka ji ba? Gashi kana son samun jami'in ka zo da gudu ko? To ka saba wa Allah da manzonsa, kana da zunubi. Zaka in an tada sallah ka taho a nitse. Shi yasa ake so a yi alwala da wuri. Wani yana ta danna wayansa, tak, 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 tak. Sai ya ce an shiga ne? To, wasu an shiga ya alwala wai. Masallacin juma'a kanta haka ake zuwa mata. Yanzu ka ga dai gobe juma'a ko? To wallahi akwai wanda ya saba sai an yi huɗuba na farko sannan ya je. To wallahi in halinka kenan zaka je gaban Allah ka samu. Allah ya ce mala'ikunsa, ina masu ɗaukan sunan masu zuwa sallan juma'a, sai su ɗauko. A kira sunan kaf ba ka ji sunan ka ba, wallahi ba za ka ji sunan ka ba in haka ke. Dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah yana wakilta mala'iku da suke ɗaukan sunan mai zuwa sallan juma'a a bakin ƙofar masallaci. Suna fal awwal fal awwal, wane ya zo, wane ya zo, wane ya zo. Da liman ya zo kan mumbari yana miƙe wani ce, "Innal hamdalillah," sai su rubuta littafin da wani taki. To haka in ka saba kai kullum hawan feda kake ba juma'a, ya kenan? Duk wanda ka ga yana daraja juma'a, wallahi mai imani ne. Wallahi duk wanda ka ga da kayan aikinsa kullum yake zuwa masallacin juma'a, zai ji maganar da zafi, amma wallahi alama ne na rashin imani. Wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub. Duk wanda ka ga yana daraja abubuwa na Ubangiji, wallahi alama ne zuciyarsa na cike da tsoron Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fa tsabar daraja ranar da yake yi, ya ce ku shafa mai a gashin ku walau bi duhunin min nisa'ikum, kai ko da da gashin matan ku ne. Imam Malik dan Anas tsabar daraja ranar da huɗuba, ya ce kai mustahabbi ne ma wanda yake da iyali ya kwanta da matarsa tukunna, ya yi wanka saboda ya samu nutsuwa, domin a cikin saduwa akwai nutsuwa. In ka samu nutsuwa ka zo ka zauna a gaban liman ana inna alhamdulillah, za ka san da kai ake. Amma zuwa kai da mata ana inna alhamdulillah din ma ana huɗuba ma kana tuno ma ƴan matan da gana bakin university, hankali ba zai zo wajen ba, a ruɗe kake, wallahi a ruɗe kake. Amma wanda yake da iyali, mustahabbi ne ma ka tattara da iyalinsa, ya yi wanka, sannan ya zo masallacin juma'a. Wanda bai da iyali ma, Ya yi wanka, domin wankan juma'a sunnatun wajiba ne, sunna ce ta wajiba wankan juma'a. Ka yi wanka. Wanda baya wanka wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haƙƙi ne a kansa a sati ya wanka sau ɗaya. Wanda a jikinka kawai kana da haƙƙin wanka sau ɗaya a sati. To malaman suka ce ana nufin ranar juma'a. Da fa a garin nan tsabar daraja ranar juma'an nan, lokacin ba arziki a garin nan. Wallahi lokacin ake miyan yakuwa duk ran juma'a, in ka je ka da magariba da wasu inda ana yin ciya ga ana miyan yakuwa. Kuma yawancin ran juma'a ake shinkafa da wake.
Miyan dage-dage kuma da rana.
Miyan yawa, miyan da gele kuma da rana. A yanzu tsaban arzikin ya yi yawa ne, ta kawai da shinkafa ya wanda gana ta kuka shinkafa ya yi tsada, shinkafa waye, arzikin ya yawaita ne ai. Da yawa ake magana shinkafan fada ba in ka da ake daraja ta ba, ba kyau fada ba. Yanzu an samu yalwa ne kuka gara ake kukan da. Wallahi akwai kuka rashin godiya yanzu ne. Sai Allah na ka ƙara mana talauci saboda mun ki mu gode. To don haka tunda mun zo mun samu nukɗa ta sallah, to muna kira ga mutane a dinga zuwa masallacin juma'a da wuri, ka yi wanka, gyara gashinka, ka shafa turare don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka yake. Sannan ka je ka zauna a gaban liman ka shiru. Idan ka ɗauko waya ka yi ɗauka tap tap tap, ana huɗuba ka ɗau waya kana dannawa. Eh, yanzu haka shek wane wane ne yake huɗuba, ka ba ta juma'a ka ga mutane. Kai manzon Allah ya ce idza qulta li sahibika wal imamu yaqul uskut faqad lagauta. Idan liman na huɗuba sai abokinka na surutu kace masa wani shiru mana, manzon Allah ya ce kai wasa, kai ma ka ba ta juma'a. Sai wani sati kenan. Ka dai samu raka'a biyu da ya mai maka sallan azhar, amma juma'a kan da falololin da baka same ta ba. To kaga ce ranan yana da girma sosai. Yasa in ka zo kawai aka fara huɗuba kawai fa au ila zikrillahi wa zarul bai, kawai a daina komai. In aka fara sallar juma'a aka fara huɗuba ko tasbihi ba a yi. Ba imani ba na huɗuba kana subhanallah, ba imani ba ne, to in shiru kawai. Shi yasa Ubay dan Ka'ab yana gaba yana sauraron huɗuba, Abdullahi dan Mas'ud ya zo ce masa, ya Ubay, na ji annabi na karanta wasu ayoyi wanda aka saukar da su. Ubay ya kula shi. Ba duba da Abdullahi dan Mas'ud, in za ka irgo sahabbai guda 10 yana ciki. Manzo Ubay ya ce, Abdullahi dan Mas'ud ya ce kamin magana mana, Ubay ya kula shi. Yanzu aka saukar da su, Ubay ya daka mar harara. Kaga bai halatta musulunci mu hararin mutum ba, amma saboda girman laifin da ya sai da kamar harara. Bayan an yi dar Ubay sai ya ce Abdullahi dan Mas'ud, yau kan baka da komai a juma'a ka wannan su. Dan Mas'ud ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga in mu ne sai mu ce isu banwa ko, amma da yake sahabbai ne su mutane ne. Ya je samu annabi ya ce masa, ya Rasulullah, ga abin da ya faru tsakanina da Ubay. Annabi ya ce Ubay ya yi gaskiya. Ashe lalle juma'a na da girma, na da falala. Karkara kani kankin ka, ka taho da kayan ka ka taho masallaci, in ba ku kyauta ba wallahi. Ana so ka duba kayan ka wanda ka fi so sabbi ka sa ran juma'a. Shi yasa garuka namu nan da ana daraja ranar ba kamar yanzu wallahi. Yanzu za ka wuce juma'a ma ka samu yara duk suna zaune. To duk in ko yara a zaune ana sallar juma'a, barayin agwagwa ne. Da haka in ka san ba ka zuwa sallar juma'a, daga yau mun gano kai ɓarawon agwagwan mu ne. Kaga sai mu saka a gaba yi. Sai a dinga lura. Wallahi yara kamar nan da yawa ba su sallar juma'a. Kuma da za ka je da wurin masallacin da ake zuwa da wuri ka dawo, ka lura za ka samu yara yan shekara 17, 18 suna zaune ba inda za su. Sallar magariba isha din ma ba sa yi. To Allah ya ce wa in khiftum, in kuka ji tsoro, kaga tsoro ma ba hana sallah ba. Farijala za ku iya sallah kuna tafiya, misali ana wuta fa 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 kana alhamdulillahi rabbil alamin kana sallah ko imani kawai ka kudura kana sallah, kana gudu azhar yayi kuma kana da alwala, Allahu akbar, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, kai sallar ka. Aw rukbana, ko kana kan abun hawa, kana kan raƙumi, kana cikin mota, duk inda ta juya da kai kawai ka ci gaba da sallah. Ya halatta in a cikin tsoro ne, kamar lokacin da muke cikin tashin hankali nan. Sallah nawa aka watsa mu? Ai suna da yawa ai. Wani magariban da fa a garin nan 2012 kana cikin sallah kawai in an zo magariba wallahi kowa na tunanin wa zai mutu. Da magariba ai kowa na tunanin wa za a harbe mu.
Amma saboda butulci da rashin hankali irin namu da ƙin gaskiya, mu duka cewa ba abin da ya canja mana, muka masu irin mutane ne, ba za mu ji tsoron Allah ba. Ba sallar juma'an da za mu je ba za mu tunanin cewa bom zai tashi mana ba. Allah zo ya yi mana. Wai ka mutum ya ce maka nothing has changed. Na rantse da Allah, tsakaninmu da masu cewa nothing has changed, Allah ya isa. Domin Allah ya yi alƙawari cewa la in shakartum la azidannakum, wallahi in kuka gode zan ƙara muku, wala in kafartum, amma in kuka ki godewa, inna azabi la shadid, azaba ta mai tsanani ne. Duk masu cewa nothing has changed ɗin nan, in Allah ya tashi kama mu dalilin su, Allah zai multiply mana azabar rashin tsaro, sai mun ce gara Boko Haram. Da ka kar ka ga dan boko na ta wani surutu ba abin da ya canja, Allah ya tsakanin mu da tsaro kaza kaza, kar ka biye mar, imar nasiha. Na to ka duba ga wasu kuma zanga zanga masu ke ba sun fito kawai suna zanga zanga wa a daƙile SARS. To an daƙile SARS ɗin kuma sun ci gaba da zanga zanga. Wallahi yahudu akwai sharri ba. Sun kashe 'yan sanda, sun kashe kwastam, sun kashe soja, ba wani jarida da yake cewa ana kashe. Sun kona motoci, ba mai magana, amma sun an harbi mutum biyu uku a cikin su. Amerika ta yi magana, Ingila ta yi magana, United Nations ta yi magana, Amnesty International ta yi magana, Serap sun yi magana, su da suke cikin a Najeriya ma wani sun yi magana, wai sun ce a wai taka tsantsan. Me taka tsantsan? Abu nufi duk suna kona ɗan sanda a zuwa musu nasiha, amma ban da hari. Abu da ake nufi kenan. Duk sun zo suna kona shaguna a zuwa musu wa'azi ko kar a harbe su kenan. Za ka mu ta roƙon Allah, duk masu kulla mana wannan makirci, Allah ka mai musu makirci su kansu. Fa idza amintum, amma idan aka samu nutsuwa, fa zkurullaha, sai ku koma yin sallah kamar allamakum ma lam takunu ta'lamun, kamar yadda Allah ya sanar da ku abin da ba ku sani ba da. Yuridu Allah ta'ala bi dhikrina iqamati salah. Allah yana nufin zikiri a nan sai da sallah. Thumma dhikrul am, sannan kuma zikiri wanda yake gama gari. Iyahum bi ni'matil ilm, su tuna ni'ima da Allah musu na ilimi, muqalaban iyahum bi shukriha, su gode. Huwa an yu'addu salata ala akmal wujuhiha, shine su yi sallah a yanda ya dace, cikakkiya wa tammiya wa cikakkiya. Da anna al-musalu ala sa'ir ta'at, domin duk mai sallah mai kyau to sauran abubuwan ma zai daina. Akwai wanda aka ce yana shaye-shaye, sai ma ya ce kar ku hana shi shaye-shaye, a bar shi a koya mar sallah. Aka ce masa to tunda kana shaye-shaye mu ba za mu hana ka ba, amma da Allah ka dinga yin sallah mai kyau da karatu mai kyau. Lokacin da ka yi sallah kar ka yi shaye-shaye. Kaga malamin ya san Allah ne. Da ya fara yin sallah mai kyau din sai daina shaye-shayen. Domin inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Sallah tana hana alfasha da sauran abubuwan ki. In dai kaga kana sallah dabal ɗin nan kan baka daina ba, kai, wallahi tallahi har ma yau sallah ka baya karbuwa. In dai kaga kana sallah kuma baka daina wannan abubuwan ba, kana sallah baka daina ƙarya ba, kana sallah baka daina zina ba, kana sallah kana luwaɗi, kana sallah kana cin takin mutane, kana sallah kana cin wannan satin awakin mutane, to sallan ka baya karbuwa ne. Sallah ma yana jawo nutsuwa ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da tashin hankali ba sai ya Bilal arihna biha. Sai ka kira mana sallah mu yi sallah ko za mu samu sanyi. To abin da turawa suka gano kenan suka hana mu sallah. Wasu malamai kuma wanda su ma Allah ya kwashe musu basira suka dinga suka taya su, suka ba su fatawa, suka ce a kulle masallatan, a kulle masallatan. Ba dole mu shiga tashin hankali ba. Tun bayan kulle masallatan nan ka duba bala'i da dinga faruwa, har yanzu bala'i ne yake faruwa. A kulle masallatai, wala duk tashi hankali da ka shiga da za ka yi sallah na fura raka'a biyu sai ka ji sai ya zo maka. Kai in fushi ya fushi, kai alwala, kai sallah, kana yin sallah sai ka ji nutsuwa ya zo maka. Allah madaukakin sarki ƙara manya mana ku ɗaura maka ne. Annaha tanha 'anil fahsha'i wal munkar, hadha ma tadurru rabi'a. Wannan shine abin da ayar nan ta ba mu. A cikin wannan ayar da muka karanta akwai bayanin hukumin mutallaqati qabla al-bina, amma da bayanin hukuncin matar da aka sake ta kafin tarawa. Wa qabla tasmiyatil mahri, kuma kafin a furta mata sadaki. Wa anna laha mutu'a, to za a bata mutu'a kawai. Me ne mutu'a? A ɗau wani kuɗin jin daɗi, alimoni a bata. Ya fi halin mutallaqati, daidai gwargwadon halin wanda ya sake ta.
Min gina nan arziki an faƙarin ko talauci. Sannan na biyu kuma mun samu bayanin kuma mutallaqat qabla al-bina, hukuncin matar da aka sake ta kafin saduwa, wa qad sumiya laha sadaqu, kuma an ambata mata sadaki, an ba ta sadaki, fa inna laha nisfu, to nan za ta samu, za a ba ta rabin sadaki wujuban, wannan shine wajibi. Illa an tatanazalu anhu bi ridaha, sai ita ce ba ta so, to wannan ba ne. Kama annan zawjul mutallaq, kamar da shi miji da ya sake ta, idza tanazala an nisfi, tace to ita ba ta son rabi, wa da ha tusamma kamilan falahu zalika. Ta ce ba ta so, ta mata ke na baki duka ba, wannan duk ba ne. An auri mace ba a tara da ita ba aka sake ta, kuma an harga an ambata masa sadaki, Allah ya ce to za a ta ci rabi, amma ita ce ba ta so, to ba laifi. In kuma ta karɓi rabin, ta ce ka ƙara mata, nan ma ba laifi. Rabin ka zo ba rabin da ka cin ma, Allah ya ce to in ɗaya rabin ma kace ka yafe, to ka kyauta. In ka ga Allah baka shawara ka karɓa mana, ai shi yayi ka. Allah ya ba da shawara ya ce to in ka yafe rabin ma ba laifi. Na uku kuma mun gano wujubul muhafazatu ala salawat, wajibcin kiyaye a sallah ko sallolin nan guda biyar, bi ƙasar salatul asr, kai musamman ma sallar la'asar, domin sallar la'asar tana da matuƙar muhimmanci. Sallar la'asar tana da daraja, tana da muhimmanci, amma a wajen Imam Malik yana da sallar asuba ce ko, domin wasu malaman sun ce wa salatu subhi salatul wusta, sallar asuba ita ce salatul wusta a wajen wasu malamai, don akwai saɓani akan wannan. Amma Imam Malik yana ganin da sallar asuba ko, to ko ma dai da kowace sallah ce ma a kiyaye kawai. Na biyu kuma mun gane manawul kalami fi salati, haramcin magana a sallah. Yanzu idan kana sallah kai magana da kuskure, mene a kanka, kabliya ko ba'diya? Za ka yi ba'diya dan ka yi tsari ko? Kana cikin sallah ya kace oh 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 oh, to za ka yi ba'diya, za ka yi ba'diya. Ko kana cikin sallah kace kai da ka taka ne, ka manta ma tsabar kawai kai nan kurnu ne, sai ka tuno sallah kake yi, to ba'diya wa kanka. Idan kai da gangan kuma sallah ka ta baci ko. Sannan an mana ba cewa wajibi na a yi kushu'i a cikin sallah. Kushu'i shine a samu nutsuwa, ka kaskantar kai, idanun ka zama suna kallon inda za ka yi sujada. Kar kana sallah kana haka, wani ya ɗauka imani yana sallah kana haka. To wanda ya sallah yana daga idon sa sama, manzo Allah ya ce ana je mar tsoro taran idon ba zai dawo ba. Ana son kushu'i complete. Shi yasa ba a so wayanka ko a vibration kar ka barka, ka sa ta a silent kawai, ka daina yi ma kwata-kwata, domin vibration ne zai sa ka ji a ranka wani ya kira ka yi, sai ka ruɗe. Balle ka sako waƙar Celine Dion a cikin masallaci, waƙar wata 'yar bariki, ana cikin sallah kawai ka je ya fito ala cikin ka kawai waƙar Celine Dion, ka ga bai bayi. Allah ya tsare mu. Na biyar kuma mana bayanin salatul kaifi, sallan mai tsoro, min aduwi, wa yana jin tsoron abokin gaba, wa gairi da wani sa. Wa annahu yajuzu lahu an yusalli huwa mashin aw rakibun, ya halatta ya sallah yana mai tafiya ko yana kan abu hawa, ya halatta. Kuma ko ta ina ta zuwa da kai ya halatta kai sallah in a tsorata kake. Amma sallar nafila za ka yi ta kama na za ka yi Bauchi, kuma kana ga in ka sauka za ka gaji, kuma baka shafa'i da wuturi ba, an juya an yi maka kai Allahu akbar, kai ci gaba da shafa'i da wuturin ka kawai. Ima'an, kana mai imani. In ka zo ruku, ruku ka dan yaka, sujjada ka yaka, zama ka dan yaka, miƙewa gaba ɗaya ka ci gaba da zaman ka, ruku kai imani, ya halatta. In kudu ta yi, in yamma ta yi, in arewa ta yi, in dai nafila ne ya halatta kai akan abu hawan ka. Sannan na ƙarshe mun gano al'amru mulazamati zikrillah, an umarce mu cewa mu riƙe ambaton Allah. Masallaci fa in zaka shigo an ce ka ce bismillah wa salamu ala rasulillah, Allahumma ighfir li dhanbi wa ftah li abwaaba rahmatika. Wanda ya wannan addu'a an kankara masa zunubansa duka. In ka zo fita daga masallaci ka ce bismillah wa salamu ala rasulillah, Allahumma ighfir li dhanbi wa ftah li abwaaba fadlika, nan ma in ka kankare ma zunubanka. Kana farka daga bacci Ka ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. In Allah ya da duk wani jagwal da ake a wannan yinin ba zai faru da ba. Ka zo fita daga gida, ka ce bismillahi tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah. In Allah da in kasuwa ka shiga, Allah zai baka sa'a. Ka zo bakin kasuwa, kana isuwa bakin kasuwa, kafin ka shiga ka ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamd, yuhyi wa yumiit wa huwa hayyun la yamut, biyadihi alkhair wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wanda yayi wannan za a daga darajar sau miliyon, za a bashi lada miliyan, za a kankare masa zunubi miliyan, za a gina masa gida a aljanna, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma Allah tsabar shaitan ya shirya, domin ka zo shiga kasuwan, shaitan sai ya ɗauko har da mashinari sun sa tukuna, sai ya ɗauko wanda ya musu training na musamman domin su hana kai. Wallahi malami ma ba ya sanar na don ya zo shiga kasuwa, saboda idan ka yi can darajar da yawa ne za a ma. Amma ka kudura in ba ka yi ba ka yi addu'a ba, ka rubuta a wayan ka ko a littafi, da ka zo bakin kasuwa ka ɗauko, kunyin ma za ka ji? Sai ka ɗauko ka buɗe ka ce to la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiit, biyadihi alkhair wa huwa hayyun la yamut, ko biyadihi alkhair wa ala kulli shay'in qadir. Idan kai wannan daraja miliyan, lada miliyan, gida aljanna, zunubi miliyan kuma an goge. Ya kaga daɗi kan daɗi. Kai kana jin mutum zai samu yayi wannan guda 20, ai takwal ɗinsa insha Allah zai samu rahama in kai guda 20. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne ya faɗa a yi kuma kayi, an yadda da manzon Allah, yadda da Allah ne. Yawan zunubanmu nan mu dinga yin wannan abubuwan mana, mu dinga yi mana. Ka rubuta, kar ka ji kunyan kowa banda Allah, tunda ba laifi kake yi ba. Wanda kake yi ma in ka daga za ka yi ma za su ce kayi riya, kila gudawa ma suke a lokacin. Kar ma ka damu da su. Yawa, ka ji kunyan Allah, shi fi cancanta a ji kunyan shi. Ɗago ka buɗe littafin ka kai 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 kai. In ka zauna a bakin shagon ka kuma kai shiru ka ce la ilaha illallah, wallahi riba zai zo a kasuwa. Dan manzo ya sallallahu alaihi wasallam ya samu mutane a kasuwa, ya ce ayyuhan nas, ya ku mutane, qulu la ilaha illallah tuflihu. Ku ce la ilaha illallah za ku rabauta a kasuwa. Ka kana cikin kasuwa ka ce la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah wahdahu la sharika. Ka yawaita yin ta, riba zai zo a cikin kasuwa. Me ne riba? Albarkar kasuwan ne. Wani za ka ga kuɗin mai yawa ba albarka, ya sai da ƙwayoyi ya tara kuɗin ba albarka. Kai sai ga Allah ma kuɗin naka albarka. Mu yawaita zikiri. To wannan bayanin kan al'amru bil zikrillah, an umarce mu da mu yi riko da ambaton Allah. Wa shukru ala ni'amihi, kuma mu gode ni'imar Allah. Yanzu mu da ba musulmai ba ne da haka muna zanga zanga da an harbe ya kai sha nawa haka. Amma ga ana ta ce mana yan arewa jahilai, ga can professor ana kan ana tare professor suna ta zanga zanga, ga mu jahilan muna nan ba mu shiga zanga zanga ba. Wa bi kasati salatul asr, da kuma kiyaye sallar asr ko wa salatu subhi, kai da ma sallar asuba, dukan su duk ana kiran salatul wusta. Fa subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. In akwai tambaya ɗaya biyu sai mu amsa.
Salamu alaikum.
Bismillah.
Malam, tambaya akan
Wa alaikum assalam. Fara da malam.
A bayanin da kai ne yanzu na wannan addu'a na kasuwa.
Eh.
Wanda yake ba ɗan kasuwa ba ne, ma'aikaci ko kuma dai lebura ko wani abu ne, shi ma zai iya cikin wannan?
Shi ma ɗan kasuwa ne ai.
To.
Ai a wajen neman abinci ne.
Na.
Yawwa, in ka je neman abincinka ka yawaita zikiri, Allah zai kawo albarka cikin kasuwa.
Yana nufin wanda zai yi niyya.
In dai kawai ka shigo kasuwa ko wucewa ka zo ya kai wannan, domin a cikin kasuwa akwai sharri. Domin mafi sharrin waje a doron ƙasa shine kasuwa. Ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Salamu alaikum malam. Malam, bayani akan abin da kai magana kan abin da ya shafi aure. To mutum ne yake neman aure har ya kai ga an je an kai wa uban sadaki. To kafin auren ya zo sai lafiyar ta samu matsala na rashin lafiya. Sai har rashin lafiyar ta yi tsanani kusan aka shekara guda ba a yi auren ba. To daga baya da ta samu sauƙi wannan rashin lafiyar sai ya dawo mata na ƙasa jikinta Sai shi yaron yake baya son yarinya saboda ta samu wani wuri a cikin. Sai uban ɗan ya je gurin uban yarinya ya ce to sadakin da ya bayar a ba shi karansa. Shi uban yarinya kuma sai shi gaskiya ba zai ba da wannan sadaki ba, don ba yarinya ce ba, yarinya har tana inda yaro shi ne ba so, gaskiya ba zai ba da sadaki. Wannan haka ne?
A haka tambaye ba, in an daura aure ne, sai dai kawai shi tun da ya neme ta soyayya aka yi kuma wannan tun da ya ce yana son ta tana son shi ko, to don ta kamu da rashin lafiya in ba zai aure ta ba, to ya kamata duk yana cikin walatan sawul fadla bainakum, kada ku mi maita mamanta fifiko da soyayya da yake tsakanin kuma na tun da ai har ta amince tana son ka kuma yanzu ba ka son ta, ɗau kuɗin mana ka ce ka bar mata, mene a ciki? Ai sun daraja ka tunda suka baka ya. Amma in ya karɓi kuɗin shi ba wani abu tunda ba daura auren ba, amma ya tuno daraja shi da Allah ya yi mana, ya tuno soyayya mana, ya ce to ga 25,000, uban 25,000. Amma shi uban yarinya kada ce ba zai bayar ba, ai ba kuɗin shi ba. Da an tara da ita da ta ci sadakin duka.
Wannan sai na biyu kuma, yana abin da ya shafi waya. Gaskiya wayan nan, malamai sun dage da bayani. Don mai don a sallolin nan kamar da ba su da mutane da babu sallar da za a yi a ƙare su kan baka ji waya ta ƙara. Babu.
To ga akwai gafala a ciki.
Zuwa isha'i, sai dai asuba, kai ko asuba ma za ta, asuba ma wannan, wanda mafi tsoron da wasu ba sa fitowa da waya. Amma azahar, la'asar, magrib, isha'i, a kan salatu guda huɗu nan da wuya ka ji.
Kaga wayoyin nan wato hanyar shaitan ne kata kata. Inna ma yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al-adawata wal baghdha'a fil khamr wal maisir. Kai daga cikin sharrin shaitan wa yasuddakum an dhikrillahi wa anis salah. Duk ƙoƙarin shaitan ya hana ku ambaton Allah ne, ya hana ku sallah. Wajen sallar jana'iza ba za ga wani bai sallar ba ma ya zo na ɗaukar hoton gawa. Inda za ka san zuciyar ta ke kashe, za ga yi accident, jini na tsiyaya, wani kuma zo yana ɗauka da waya. Kai wannan ƙaramin ƙaramin mara kunya, mara imani ne, mara cin albarka ne. Kana ganin jini na tsayawa, ka zo kana ɗauka a waya, kana son nuna wa duniya. Ai abin da zai dame ka, ku ina masu ɗaukar hoto sun cire shi ba. Yanzu in za ka lume a ruwa, ya wannan yara masu tasowa samarin nan, yan selfin nan, wala ba su roka za su yi ba, za su zo ɗauka ne. Za ka ana gobara sun taru suna ta ɗauka. Maimakon ana gobara, manzo Allah sai kun samu waje na ci da wuta, ku ce Allah, idza ra'aytumul hariqa fakabbiru. Idan kuka ga gobara ku ce Allahu akbar, to za ta mutu. Amma Allah zai ga malamai sun taru ana jin kunya faɗa. Oh, ai mun ji kunya, ai mun ji kunya. Ko wuta na ci ba, amma duk muna jin kunya mu ce Allah, wallahi da za mu haɗa baki mu yi kabbara duk sai ta mutu. Ina ga tambayar mu ya gane ko. Wa alaikum salam.
Sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum salam.
Muna godiya ga Allah madaukakin sarki da ya kawo wannan lokaci muka saurari wannan tafsiri na Alƙur'ani. Muna roƙon Allah ya taimaki malam da alaramma da sauran masu ɗalibai masu sauraro. Muna roƙon malam ya sanya mana ko kuma ya roƙa addu'a ga ƴan uwanmu. Akwai ƴan uwa da suka tafi da motoci neman abinci, wasu suna can Fatakwal, sun roƙanta wasu kaza ka sun makale. To muna roƙon Allah malam a sa su cikin addu'a domin ba gaba ba baya. Su a cikin wani yanayi sai suka turo suka bugo wayoyi a roƙa musu Allah ya musu mafita. Allah Ubangiji ya mana mafita baki da Allah.
Amin. Kuma manzo Allah salati sallallahu alaihi wasallam. To, yaro. Sai ne ki bacci ne kama shi ya iya abokina. Sallu ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ya Allah, muna tawassuli da wannan karatu da muka yi. Ya Allah, ga mu nan mu da cikin masallaci.